Wai ina kika saka min wannan hulan ne?
Duk na duba ba ta ciki, ba da za ka haɗa kayan wanki ba ka haɗa da ita?
Oh, an yi haka. Kin sai yanzu abubuwan sai kai ta yin abin nan kan rinka manta me ma kake yi ne.
Wallahi.
To je in yi ƙoƙarin ansa su.
Me gida, don Allah yanzu ba za mu tashi daga wannan gidan ba. Kullum in ya zo ya dinga ihu, maƙota duk su tsaya suna ji suna kallo.
To, Ke wannan kake abin da yake yi kai ɗaga miki hankali.
Haba.
Kawai irin bore ne dama, duk wasu masu haya haka suke. Idan suna so su ƙara ma kuɗi sai su hau borin ƙarya. Ko kuma su rinka wani birgimar wani wane ne ɗansa zai yi kaza, kana tashi za su fara neman wani wanda zai mai gurbinka.
To, gaskiya dai da za a tashi a ban mai gidan shi, shi ya fi kawai a ban mai.
A'a, dakata, ai sai na ƙure shi.
To. To.
Sai na ga ƙarshen wannan abin da yake so ya ga yayi akai. Kawai ƙarin kuɗi ne yake so yi, ba wani abu ba.
Shi
Ha? Shi ko?
Ka ji ko? Ka ji sai irin abu. To, Allah ya kyauta.
Wa alaikum salam.
Ka samu saƙo na?
To, Malam Iro, kai ne dama kake ta ba da saƙo a gidan nan?
Eh, haka na gaya mata, na ce iye mai gidan nan ne ya zo. Saboda haka ni buƙata ta ka tashi, saboda wato na ga yanayin canje-canjen da kake.
To Malam Iro, in na ga abin nan ai ba ɗaukar shi zan yi in tafi da shi ba. Wannan gyaran kuma da na yi na ga uwa na ƙara kyautata ma gidanka kenan. Ina ce irin mu ya kamata a rinka baiwa gidan.
Ko da kyautatawa kake yi, ni ban gane ba, in ba wani laure cikin naɗi, a ina zaka dinga ka canza ƙofar nan, ka canza windo, ka ci abubuwa, kai har tayar ma aka ce kawo wani ɗaki a cikin gidan.
Ban ɗaki ma da ya rufta ka gani na aikin shi ban gaya ma ba. Na sa aka yi na tangaran ɗin nan da ake tunda muna ɗan shiga birnin nan.
Ok, wato ka yi haka salon in na zo in kasa gane gidana. To ni da abin da nake so da kai in gaya maka, kawai ka tashi ka bar min gidana.
Sha'ani da mutanen ƙauye akwai wahala. Wannan gyara da na yi na ga gidan nan dai gidanka ne, naka ne, ba nawa ba ne ba. In na tashi ni ma Allah ya hore na yi nawa abubuwan nan ba ɓamɓare su zan yi in ce zan tafi da su ba. Naka ne dai hannunka zan mayar ma da su.
Na Madina, magana ɗaya, so nake a tashi a bar min gidana. Ka tashi ka tattara naka naka bar min gidana. Kawai.
To na fahimce ka. Na fahimci inda ka dosa. To ko dai za a tashi mutum daga gidan haya, ina ce ana ba shi notice na isasshen lokaci wanda ko i nasa ko i nemi wanda ya fi wannan zauna kafin ya gama wannan ɗin nan.
Ba ruwana da notice. Na baka sati 2 ka tattare naka naka ka bar min gidana. Dan uwana zai aure zan saka shi. Wannan magana ita ce ƙarshe ni da kai.
Sati 2? To sai in ga wanda zaka kaya karɓan ma wannan gidan. Ai notice ni da kai ko kotu za mu je sai mun wuce shekara 2. Bari ma ka gani.
Yau, ya daga gilas ɗin mana mu tafi.
A'a Falmata, ai wannan abu ne ya shafe ki tsakaninki da wanki, ko ba haka ba ne ba? Bai kamata a ce ina shiga batun yanzu. Ki bari idan lokacin da ya kamata in shiga, insha Allah sai in shiga.
To shikenan, amma gaskiya na so a ce mun tafi tare da
Ba matsala, Allah da ina nan ina jiran ki, ko awa ne wani ki je ki da ina nan ina jiran ki a cikin mota.
Shikenan, bari in je in dawo.
To shikenan, da Allah da mutan gidan.
Yawwa, na Madina. Wannan shine Malam Musa. Shi ne wanda zai shiga gidan nan.
Ya shiga?
Eh, shine dan hayan da in ka kwashe kayanka zai mai gurbin ka.
To, haka ban kwashe kayana ba, iyalina suna ciki, kawai sai a ƙara min wani. Ko a musulunci ai ana ba da notice mai tsayi. Yaushe na muka magana nan da kai?
Ok, ka manta yau kwa sati 2 da kwana 1 notice ɗin da na baka?
Wai ni abin da ban gane ba. Dama akwai mutum a ciki ne?
Mutane kai, ko sai na kira ma wani ka gani?
Ba za ka kira mu da iyalin kan gansu ba.
Idan akwai mutum a ciki ba gidana ba ne?
A ya za in shiga gidan mutum da shi a ciki wala an mara walakanci, nan gaba ni ma za a iya walakanta ni kenan in na shiga ciki. Ba zai iya ba gaskiya. Ba zan iya ba.
Ok, kai abin da zaka ce.
A'a, ba haka ba ne ba. Abin da ka duba, in kai masa haka, ni ma nan gaba za ka iya aikata min haka.
Salamu alaikum.
Gaskiya ba zan iya
To shikenan. Kai na Madina ba maki mu haɗa baki, shikenan zan zo zan
A'a, ba zancen haɗin baki. Bayan da za a yi mutum yana ciki ka zo ka ce masa ya tashi za ka saka wani a ciki.
Na san abin da zan yi, na san abin da zan yi, zan zo a ɗaya kwana. Za ka ga abin da zan maka.
A'a, rushe gidan za ka zo a yi. Ka san me ya haɗa ni da wannan mutum? Tun da ya ga ina mai gyararraki a gidan nan, Na canja ƙofa saboda yanayin tsaro. Na yi fenti a gidan nan, na gyaggyara masa wunduna. Shi kenan ya ɗauki karan tsana ya ɗora min wai zan cinye mai gida.
To wannan ai kai taimaka masa kai.
To.
Ana ai irin ku ya kamata a dinga baiwa haya tunda za ku gyara. Wallahi irin ku ya kamata a dinga ba.
Kai.
Kai, subhanallah. To Allah ya kiyaye, sai an jima.
Kai, bari dai in rinka yawan tsayuwa a cikin gidan. Kan na je na fita in ga mutum ya ɗaya kwano.
Na ce ma duk lokacin da na tashi zan iya zuwa in karɓi kuɗi na.
To lokacin da ka tashi karɓa yawo nake kuɗi in ba na ƙoƙarin na alkinta mutane kuɗin su za ku zo ku samu a gurina ne?
Kai da ke dashe, ai dole ne ka riƙa yawo da kuɗi ko ba yawa.
A'a, ashe baka san tsarin da shi ba. Ai in kana yawo da kuɗi a hannunka wata rana abin za a buge ka.
Ya tsarin dashen yake?
Yawo tsarin dashe a nan shine ka ba da kuɗi.
Eh.
Kuma dole akwai mutane da yawa a gabanka. Sai an biyo layi. Ko banki da kake ganin sa ina harkokinsa idan da ba tsari kuɗin mutane za su bata. To ni banki ne ni ba zan tsaya tsari ba.
Da Allah saurara malam, ina ganin girman ka.
To.
Kai ne nan fa ka faɗa min lokacin da na fara sa dashen nan mutum biyu ne gabana. Kuma yaushe zaka juyo min ka ce min wai mutum akwai mutane a layi a gabana?
Ai watan takardar farko ce.
Okay.
Watan takardar da nake gaya maka ita ce.
Wannan ta biyu ce?
Wannan ta biyu ce ai.
To.
Kuma a cikin na biyun kake.
Gaskiya ne.
Ka gani? Kawai dai zai a duba dan abin da ya samu a tsakuro ma a baka. In an samu.
Abin da nake so da kai.
Eh.
Ba tashin tashina nake so ba, na son tashin hankali.
To.
Yawwa, ka je ka ɗebo min kuɗi na gaba ɗayan su ka bani in yi dindimin gidana.
Kai Hanza, kuɗin ka ba samu gaba ɗaya ba, sai da tsakuro maka in an samu. Dan yanzu din ma mutane ne a gaban ka gaba ɗaya zan ba su nasu kuɗin.
To.
Haka ake yin dashi? Ko ni jaki mai dashi ne ban san me nake ba.
To.
Ka dinga ta zirga zirga a gida saboda kawai kuɗin ka ban da kuɗin ka dashi, ka dinga zirga zirga a gida ka kula A ba haka ba ne.
Lallai masu dashen nan ba ku da adalci. Bai kamata ba ku riƙa yin haka.
Haka ba ne. Mu da muke Ina zuwa.
Ba ku da adalci.
Mu da muke ajiye kuɗin ku.
Ba biyan ku muke ba?
Da kuke biye mu ba ku tunanin rayuwar mu.
Ya rayuwar ku a jikin kuke aje abun?
A to ko ba abu cikin muke ajiye ba ai dole mu ba Ni banki ne.
Ba ku mana adalci. Wannan taimake ni in taimake ka ne, mun taimake ku. Kun je kun juya abu kun juya su amma kun Okay, ni kake
Ni wallahi kai ni kai taimaka. Wallahi taimako ne. Na farko da ba kashi a banza ofi ba. Kashi kuɗin a banza ofi.
Abin da za mu yi da kai kenan?
Ba magana ba ne, in kuɗin samu zan baka.
To shikenan. Shikenan. Zaka gani.
To Allah ya baka nasara.
Na'am.
Ga Malam Iro.
To.
Ga na Madina.
Haka ne. To Malam Iro.
Allah ya baka nasara.
Ga na Madina Allah ya kawo shi. Sai kai bayanin
Yaya sarƙaƙiyar take?
yadda abin yake tsakaninka da shi.
Allah ya baka yau rai. Na Madina na ba shi hayar gidana. To amma kuma yana ƙoƙarin ya cinye min gida. Domin kullum in na zo ana zuwa a ban labarin yanayin da yake canza abubuwa a gidan nan. Ya canza ƙofa, ya canza windo, masai ma har ta tangaran ya saka. Ɗakinsa da yake kwana ya saka tayar. Ni duk ba da sani na ba ne. To mu abubuwan da maƙotan suke zuwa suna gaya min cewa in yi kula da shi in hankali, kuma ka san yanayin 'yan haya. Yanda shekara mun wani daɗe a gida sai ya ƙwace maka gida. To shi ne zo ce kawai ni ya tashi har na samu wani bawan Allah ma zai shiga gidan. Kawai ya tashi ya bar min gidana.
To shikenan. Kai ka ji abin da ya faɗa.
Allah taimake ka. Na ji duk abin da Iro ya faɗa. Sannan kuma Malam Iro rashin fahimta ne. Saboda duk wannan abubuwa da na yi a cikin gidan nan, babu abin da na yi na ɗauka na kai kasuwa ko na yi kakara da shi aka bani wani. Ina duk abin da na cire, na cire ƙofa ce, sai windo, sai abin ban ɗaki da ya rufta na sa na tangaran. Amma babu abin da na yi wa gidan nan nashi wanda za a ce ya ragu gidan. Sai dai a ce ya ƙaru. To sai ya zo yake ta ɗaukar gan mutane. Zan cinye mai gida ina canjawa gidansa kamanni. Bayan takardun gida da shaida da komai duk ba a hannuna suke ba. Allah ya taimake ka. Shi ne kawai abin da isa.
Aka yi Allah ya baka rai aka raba kallahu. Gaba ɗaya jikina ya yi sanyi. Eh, kuma ina neman afuwar shi ainihin na Madina. Ya yafe min bisa abubuwan da suka faru. Wallahi sharrin maƙota ne da kuma kunji kunji. Zuwa ake ana gaya.
Taɓa ƙullatar ka ba. Assalamu alaikum.
Yawwa, yawwa,
To alhamdulillah. Alhamdulillah.
To alhamdulillah. Kaga haka yayi kyau.
Dukkan ku abin da kuka yi Allah ya saka muku da alheri. Kuma Allah Ubangiji ya sa iri-irin masu irin wannan halayen za su yi ƙoƙarin ɗaukan darasi su gyara.
Munafukai kuma a kiyayi munafici.
To Allah ya taimake ka, ni da ban yi niyyar faɗa ba, na bawa zuciyata. Wannan farin gida da ake yi bayan gidan mai gari.
Eh, can jikin gidan Ladan.
Eh, wannan ginin nawa ne.
To.
Kai kake ginin?
Allah.
Amma ai ba zo an sanar da mu ba.
To ranka ya daɗe, ai duk wani abu da ake shirya mun shirya shi kafin mu tare za mu zo mu same ka. Saboda idan Ya san cewa ina wannan ginin, na san baƙin cikin zai ƙara fin haka ne.
To Malam Iro, kaga ma faɗuwa ta zo daidai zama. Shi ma Allah ya mallaka masa.
To kuma ni wannan abun ya kawo ni ma ga cewar saboda akaramakallahu ku tabbatar cewa zuciyata ta wanku. Yau ina so kuna gayyata kowa a zo a sha.
To kaji ya yi gayyata.
Ranka ya daɗe, ai ya riga ni a baki ne, amma a zuci na riga shi. Tun daga kabin da mai gari zai sha ruwa, har ya kawo na mutan gari, duk na tanade shi a gidana. Don haka ai gidana ya kamata a fara zuwa.
Malam Iro ya riga ka.
A'a, a'a, Malam Liman, ai abu ne mai sauƙi. Kai ka yi naka, shi kuma ya riga ka gayyata. A ɗauko nakan a kawo ƙofar gidan nasa duk a haɗa a yi amfani da shi. Eh, kaga ba wani abun nan kenan ko?
To yau a ƙofar gidan Malam Iro za mu sha ruwa baki ɗaya.
Eh, kawai shi kenan.